Talauci, ya ce talauci ya hana shi abinci, shi ya ga dama. Allah bai hana kowa abinci ba sai wanda ya fita, wanda bai fita nema ba.
Farfesa, wasu suna cewa wannan ma maganar gaba ɗaya bai kamata a yi ta ba, kawai suna zargin trending kake son ka yi a dinga ganin ka ana magana ka a shafukan sada zumunta.
Wallahi na bujuro da magana nan ne saboda mutanen arewa su farka, musulmai su farka, Hausawa na yankin arewan nan namu su farka, su gane cewa wannan ɗabi'a ce ba daidai ba. Kuma wannan ɗin ba wai dan trending ba ne. Trending kam ai wani trending ya yi mun saura.
To a Farfesa, me kake nufi da wannan ne?
To na farko dai Haji Zaharaddin, ni bayanin da na yi na ce, wato na yarda da kaddara, Allah ta'ala yana kaddara wa mutane abubuwa a duniya. Allah yana kaddara wa mutane su zama masu arziki masu yawa sosai sosai. Wani ya fi kowa arziki, wani ya fi kowa wadata, wani ya fi kowa jin daɗi. Wannan duka abin da Allah yake kaddarawa ne. Amma Allah ta'ala baya kaddara wa mutum talauci mai tsananin da zai hana shi cin abinci da saka tufafi da yin rayuwa wadda ɗan adam kan iya yi. Wannan shi ne abin da ni na fahimta a cikin hikimar Allah da ikonsa da adalcinsa. Saboda duk wanda Allah ya halicce shi ya bashi ido da baki, to zai bashi damar abin da zai ci. Wannan kuma ya zo dai da fahimtar da na yi wa Alkur'ani mai girma, wanda Allah ta'ala da yake cewa wa min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Babu wani abin da Allah zai halitta a ban ƙasa, Allah shine zai ciyar da wannan abun, kuma zai zaunar da ita, kuma zai iya kulawa da ita. Shi ya saka dabbobi duka suke iya samun abinci a ko'ina. Sai dai a irin ɗabi'a tamu ta ɗan adam, a nan musamman wannan yanki namu na Najeriya, ina takaicin yadda wasu mutane suka ɗauki ɗabi'ar cewa su ‘yan fi sabilillahi ne. Misali, su ba za su fita su yi fafutuka, su yi himma, su yi ƙoƙari su samu abin da za su ce da iyalansu ba, su sun fi gwammatan cewa Allah ya yi su talakawa ne. Saboda haka za su zauna illa abin da wani ya ba su. Wani kuma za ka ga cewa ko sun fita neman, idan suka je aka ba su aikin, sai sun yi nokiya, sai sun yi rashin gaskiya, ta yadda goben an gansu ba za a ba su aikin ba.
Amma Farfesa, kafin mu nisa, wasu za su fara, tun da ka kawo batun addini, wasu za su fara cewa to ai addini din, addini ma ya bayani akan miskinai da yadda ya kamata a taimaka wa miskinai.
Miskini, Allah yana kaddara wa mutum ya zama miskini. Misali gurgu ne ko makaho ko kuma wani mabukaci, wannan Allah yana kaddara masa ya zama. Amma fakiri shine wanda ba shi da abin da zai ci a rayuwarsa yanzu. Babu wannan tsarin addinin musulunci, akwai su, amma musulunci bai yarda mutum ya ce shi ni fakiri ne saboda haka sai abin da aka bani ba. Ya san dai akwai fifiko, shi ya saka shi nisabin zakka a musulunci yanzu ana magana naira miliyoyi ne. Saboda haka ba wai ana nufin talakan talaka ba ne mai karɓan zakka. Don kana da miliyan 10 za a iya baka zakka. A wajenmu yanzu mai miliyan 10 ba matalauci ba ne. Saboda haka al'umma ce muke da ita yanzu, Malam Zaharaddin, wadda ta yarda cewa ita a cikinta akwai wanda kwata-kwata ma ba zai je neman aiki ba. Muna zaune a Najeriya, idan musulunci ne kake ganin cewa ya saka ka ba za ka je saboda kai fakiri ne, akwai ƙasashen musulmai a duniya da cikinsu babu talaka. Idan kuma Najeriya ce kake gadara, tunda Najeriya akwai shugabanni marasa adalci kake gani, to akwai jihohin da in ka je ka ga mabarata a cikinsu, to Hausawa ne da Fulani da bare-bari da mutanenmu na arewa wanda suke da kai. Hatta a nan arewan ma yanki akwai yankin wasu addinan da zaka ga ba sa bara, ko kuma ko sun yi ma mutanen kaɗan ne suke yi. Me ya saka sai a cikinmu ne ake samun mutanen da su kaskantar da kansu, su su ɗauka cewa su sai dai a kuci ku ba mu? Wannan ba tsari ba ne.
Amma Farfesa, abin da wasu suke cewa shine idan ka ce mutum ya zama talaka shi ya so ko fakiri shi ya so, suna saurin tunasar da kai a shafukan sada zumunta su ce to me yasa kai misali baka zaɓi zama babban attajiri na Afirka ba, misali ka zauna yadda kake.
Ai ba su sani ba ne.
Ba su sani ba ne. Na farko su sani cewa ka zama kafi kowa arziki, wannan ita ce abin da na ce na yarda da shi. Na yarda da kaddara. Allah zai iya kaddara maka kafi kowa arziki, zai iya kaddara maka kafi kowa ilimi, amma Allah ba zai zalunce ka ya hana ka abincin da zaka ci ba. Wannan kat'an. Ni kuma da suke gani kamar cewa ai saboda ina aiki da gwamnati ko kuma ina malamin jami'a da sauransu, ba su san rayuwata ba ne. Ni ɗin nan maraya ne, haka na taso babu mahaifina. Kuma na yi tallan gyaɗa, na yi tallan barkono, na yi tallan tumatir da attaruhu, na yi tallan kayayyaki, kai hatta na ina da PhD na yi tallan zuma. Duk wanda yake follow ni a shafukan sada zumunta ya san shekaru baya da suka wuce ina sai da zuma akan shafina.
Kana da digiri uku.
Kuma na yi kiwo. Ina da digiri 3. Kuma na yi kiwo.
Amma abin wannan
Kuma yanzu maganar da nake maka nan, yanzu maganar da nake maka nan, a yanzu ƙarfe 9 na dare, wallahi yanzu nan na fito daga gona ta wadda take cikin Potiskum, kuma aikin da nake yi ire-ire na wanda suke da dama irin ta wallahi ba sa iyawa. Da yawa daga cikin su ba sa iyawa.
To abin da nake son in kai ka, Farfesa Almuhajir, abin da wasu suke cewa shine ga ka yanzu Farfesa kuma ka yi digiri uku da dama kafin zuwan ka Farfesa. Wasu suna cewa ruwan boko ne ka kwankwaɗa ya kai ka kawai ga irin waɗannan kalamai haka.
Babu maganar boko, maganar ce fahimtar rayuwa ce. Ni na fahimta a rayuwa cewa ko a cikin ma'aikatan da muke yi na gona, waɗanda muka ɗauka bana, idan ka ga mutum ya dawo bara, to wallahi wanda muka ɗauka bara, wanda kaga ya dawo bana, to wallahi a aikin da ya mana na bana mun ji daɗin sa. Wanda bai mana aiki mai kyau ba, wallahi muna kallon shi yau za mu ƙyale shi, sai dai ya je yunwa ta kashe shi. Saboda me? Saboda shi ba zai zo ya yi aiki tsakani da Allah ba, da ha'inci zai mana aiki. Za ka ba mutum abu ka ce je ka fesa, zai je ya saka abun aljihu sai fesa ruwa, ya dawo ya ce maka ya fesa abun a gona. Wannan shine zai zama mai
Menene yasa ne ka damu akan cewa arewacin Najeriya yana fama da wannan talauci, kai kuma kake ganin cewa akwai laifin mutane?
Haji Zahraddeen, ka duba ka ga irin halin da muka waye muka samu kanmu yanzu a duniya. Duk inda ka ga mutum mabaraci a kaskance, zaka ga mutumin arewa ne, musulmi ne mai magana da Hausa. Kai har ta kai mu ga matakin da yanzu mutum zai, idan ka haifi ɗa gurgu, har daɗi kake ji wai zaka samu wanda zai kai shi Makka dan a je a yi bara da shi a samu kuɗi. Wani mutum zaka ga mutane mabarata a Makka suna yawo, in ka tambaye su za su ce maka ayo ejen ne ya ɗauki kuɗi ya biya musu kuɗin jirgi da za su je su yi bara su kai kuɗi. Bara ta zama sana'a ɗabi'unmu saboda muna tunanin cewa wai Allah ya kaddara cewa mu sai an wani ya nema sannan ya ba mu. Ka duba yau za ka je kudu ka gama yawonka a Lagos gaba ɗaya, ka karaɗe Lagos, ba za ka ga Yarabawa suna yawon bara ba. A bakin coci a Ibadan na ga, a ba gaban coci na ga Hausawanmu mata da safe sun jeru suna jira an fito a coci a ba su sadaka. To ina matan Kiristoci suke? Me yasa za a riƙa yin haka? Wannan kaga ɗabi'a ce wadda zahirin gaskiya dole mu fito mu yaƙe ta kuma mu nuna Allah wadarai da wannan ɗabi'ar, ba mu yarda da ita ba.
Farfesa, wasu suna cewa wannan ma maganar gaba ɗaya bai kamata a yi ta ba, kawai suna zargin trending kake son ka yi a dinga ganin ka ana magana ka a shafukan sada zumunta. To shine DCL take son ta ji mecece ma hikimar ma bujuro da wannan magana haka da ake ganin kamar tone-tone ne haka da mutane ma ba.
Wallahi na bujiro da magana nan ne saboda mutanen arewa su farka, musulmai su farka, Hausawa na yankin arewan nan namu su farka, su gane cewa wannan ɗabi'a ce ba daidai ba. Kuma wannan ɗin ba wai dan trending ba ne. Trending kam ai wani trending ya yi mun saura wanda na sani cewa duk abin da na rubuta mutane da yawa suna kallo. Gaskiya ce na fito da ita, ni a fahimta ta za a kalle ta da fuska ta gari, ba da a juya mata manufa a mai da ita kamar ko na ce ban yarda da kaddara ba, ba haka ba ne. Ni abin da na yi imani da shi shine idan ba za mu dinga yi wa junanmu nasiha muna har matasanmu suna fita nema ba, to talauci fa zai kar mu a cikin al'umman nan. Kuma duk lokacin da talauci ya kar mu, za mu dinga samun sata, fashi da makami, satar mutane, shaye-shaye da kuma abubuwan da ba zai kare ba a cikin al'ummarmu.
Amma yanzu misali Amma yanzu misali, Farfesa Almuhajir, har yanzu duk da yadda jama'a suke sukar ka da nuna cewa ba daidai waɗannan kalamai suke ba, har yanzu kana ganin cewa kana kan bakaka cewa duk wanda yake talaka shi ya so?
Wannan shine abin da ya saka ni. Ina daidai akan bakata shine duk wanda ya talauci ya ce talauci ya hana shi abinci, shi ya ga dama. Allah bai hana kowa abinci ba.
Sai wanda ya fita, wanda bai fita nema ba. Duk wanda ya fita nema, Allah zai bashi duk iya abin da zai ci.
Farfesa Farfesa Sharif Almuhajir, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode, thank you.
DW Hausa, Hausa, Hausa.